Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa ‘yan Nijar, ‘yan gwagwarmaya masu son Nijar da gaskiya, dan Allah dan Annabi, duk wanda ya haɗu da wannan bidiyon yayi sauƙi yayi partagen shi, saboda tunatarwa ce hutar da za a yi gobe ta jerin gwano ta nuna farin cikin hutanmu daga cikin CEDEAO. Taron da za a yi wanda za a gamu a nan bakin Place Toumo, a tahi bakin Assemblée, a nuna farin ciki da jin daɗin hutanmu daga cikin wannan ɗebabbiyar ƙungiya CEDEAO da jaddada AES ta kahu. Baya da haka nan, da maraice a Stade Général Seyni Kountché, can ma akwai babban taro wanda na jaddada hutanmu daga cikin CEDEAO, na kafa AES ta kahu, ta kahu, ta kahu, wanda sai dai makiya haushi ya kashe su. ‘Yan uwa ‘yan Nijar, a yi partagen wannan bidiyon, tunatarwa ce ga ‘yan uwa musamman mazauna birnin Niamey, don gobe da safe ne a misalin ƙarfe 9 in Allah Ubangiji ya kai mu. Dan Allah dan Annabi a yi partagen wannan bidiyon, a yi partagen shi. ‘Yan uwa ‘yan gwagwarmaya, na san ku ‘yan Nijar masu son Nijar, ba waɗancan bara gurbu ba. Dan Allah a yi sauƙi a yi partagen shi wannan.
Alhamdulillah dai Usmanu ya yi wani bayani, amma kuma gashi nan Inyamuri wanda yake jin Hausa ya maida masa raddi. Ku saurari bayanin nan ku ji daga gare su.
'Yan Najeriya arziki suke kaiwa a Nijar. 'Yan Nijar neman arziki suke zuwa suna yi a Najeriya. In dai haka ɗan Najeriya ya shiga Nijar, kana leƙa za ka ga direbobinmu ne da mai a bayansu da kayan abinci a motocinsu, shi suke kaiwa ƙasar Nijar. Ku kuma 'yan ƙasanku da butocin shayi suke zuwa ƙasanmu. Gadi suke zuwa su yi a Najeriya. Don haka zaman lafiya, ku ba mu darajar mu da kimar mu da Allah Ubangiji ya ba mu. Duk ɗan Nijar ɗin da ya zo Najeriya neman arziki.
Magana Yamurin Arewa. Da Allah ka ci karo da wannan bidiyon, kamar liking, kamar sharing, saboda bidiyon ta je inda nake so ta tafi. Dan Allah amun sharing ne sosai. Amun sharing ne wannan bidiyon sosai domin bidiyon ta je inda nake so ta tafi. Ai wallahi Nijar sun gode ma Allah. Na rantse da Allah, Nijar sun gode ma Allah saboda kasuwanci suke yi ba kuma sata ba. Ka fahimta? So su sun gode ma Allah, suna kasuwanci ne, ba sa damfara, ba sa zalunci, ba sa yawu yawu, ba sa komai, sai dai su je su sai da shayi su samu kuɗi. Kashe kwa sun gode ma Allah tana suna da sana'a za su yi su samu kuɗi. Kuma batun shigar da abinci da mai da kake yi, ka je ka tambi Ɗahiru Mangal. Ɗahiru Mangal ina ne ya samu man shi, ina ne ya samu dukiyan shi? Don baka sani ba mu ga maka, man Niger shi ya bashi kuɗi. Kuma maganar abinci da kake yi, ai abinci maganar banza ne kai kake yi, saboda ku ƙasan ku Najeriya ya zama ƙasa maƙetacen ƙasa da zalunci. Ku gashi ku kuke da abincin, amma kuma ba ku da abinci, sai ku kwashe ku kai masu kuɗi, that is Niger masu adalci, sai ku kwashe abincin ku kai shi kuma su siya su biya ku. Amma ku kuke da abincin kuma ba ku da abinci a cikin ƙasan ku. Ƴan ƙasan ku na wahala, ƴan Najeriya ana wahala, ana cikin matsi, ana cikin wani hali na rayuwa. Abinci mutum bai saya a Najeriya, amma kaga su Niger da kuke kai musu abincin suna siya suna biyan ku, which is ku Najeriya ku ne matsiyata ba Niger ba. Har kai kana da bakin cewa wai idan to ka ce mun ba ɗan Najeriya da ke neman kuɗi a Niger, ka ce mun ba shi.